مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, zan tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum da mafi girman sunayensa ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da aiki da karantarwar Qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa gare mu. Waɗanda suke raye a cikinmu, Allah ta'ala ya rayar da su kan addini, ya ɗauki rayuwarsu kan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani abu da ya dame mu a wannan ƙasa, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan wani alkhairi Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan wani bala'i ko fitina ko sharri, Allah ya kare mu. ‘Yan uwanmu waɗanda suka rasu a dalilin fitintinu kala-kala, Allah ta'ala ya musu rahama. Waɗanda aka yi garkuwa da su a ko'ina suke, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan cutarwa ta kowane ɓangare, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su, ya sa su daina. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa bala'i da musifa da fitina su kare a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare dukkan bayansa na ƙwarai daga wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 17 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1443, insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Qur'ani yana ceto a filin kiyama. Allah ta'ala ya sa muna cikin bayin da Qur'ani zai cece su. In akwai tambayoyi, bismillah, wa Ibrahim sai a kawo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya kara maka ilimi mai amfani. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Tambaya na ita ce, ni soja ne. Yanzu haka ina course na ruwa. To idan mutum ya shiga ruwan, wani lokaci yakan sha ruwa a kuskure. Me ya matsayin azumin mu a wannan halin? Akwai fatawa da Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya bayar a Sharhul Mumti, littafi na 6, namba na 440 zuwa 444. Ya yi magana akan abubuwan da ke faruwa ga mai azumi a cikin kuskure ba da niyya ba irin wannan. Ya kuma ba da misali na shan ruwa ko kuma kwaro ya shiga cikinka, ka buɗe baki ka yi hamma sai kwaro ya shiga kuma ka ji shi har makogwaro ya wuce. A magana mafi inganci ya ce azumi bai lalace ba. Ka shiga ruwa kuna training, kawai kana iyo a cikin ruwan, kawai sai ka ji ruwa a bakin, kana ƙoƙarin fitarwa sai ka ji shi ya shiga makogoron ya wuce. Ko ka yi hamma haka sai ka ji kwaro ya shiga ciki, kawai kafin ka daɗe sai ka ji shi a makogwaro ya wuce. Magana mafi inganci, azumi bai lalace ba. Akwai hadisai da dama na hujja, na san mun sha kawo su a nan. Shi malam ya kafa hujja da ayar da Allah Ta'ala ke cewa: "Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum", a cikin Suratul Ahzab aya ta 5. Allah Ta'ala ya ce babu laifi gare ku a cikin abin da kuka yi kuskure. In dai abu kuskure ne ya faru, to addini yana yafiya a kansa. Kaga anan sai ya ce ai ba da niyya ba, kuskure ne ya faru, ruwan ya wuce. Insha Allah Ta'ala azumin ka yayi, sai a kammala. Amma dai shawari na kuma a riƙa kiyayewa matuƙa da gaske, kada shari'a ta ce in kai kaza a kuskure an yafe maka, kuma mu yi ta yin kuskuren ganganci. Don wani lokaci mu mutane muna da wahalar sha'ani. Idan shari'a ta yi sauƙi da yawa kuma sai mu yi ƙoƙarin yi wa abu rikon sakainar kashi, sai kuma ganganci da sakaci ya shiga ciki. So a kaucewa ganganci, a kaucewa sakaci. Kar ka je ka ce ka shiga competition din haɗiyar ruwa ne amma a dawo da shi kada ya shiga, kuma ka ce a wata Ramadana za ka yi, kaga ai baka nemi a zauna lafiya ba. So duk wani abu na ganganci ko abun da ya kama da haka ko sakaci, da Allah mu nisance shi. In yadda ka faɗa haka ya faru, insha Allah Ta'ala babu damuwa. Dukkan abin da ya shiga bakinka, ko ka manta ka ci ko ka sha, duka wannan a sunna ba sa lalata azumi. In ka manta, wani ya ɗauko a goran da aka fara azumi zai ci, ya ɓare ne ta sai ci ba na azumi ba, zai ci haka ne, amma ba ce ka tunatar da ni kuma wai sai wanda ya nemi zama abokin gabansa, tun da dai hadisin ya yi bayanan in a mantuwa ne babu damuwa, wai shi a shi ya manta. To ai hadisin da ya ce in ka manta kuma ya dora wani hadisi kuma ya dora wani haƙƙin tunatar da kai in kai mantuwa ko kai kuskure. So kaga wannan ya zama akwai son bulus. So da haka wannan duka sai a kiyaye. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyaye. Wannan ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifan malam da na alaramma da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah Ubangiji ya yi muku sakayya da gidan aljanna, ya shirya muku zuriya, ya kare ku daga sharrin makiya da mahasada, ya kuma azurta ku da arzikin duniya da na lahira. Amin ya hayyu ya qayyum." Wannan addu'a ai da zaki take. Malam, na kasance ba na samun gamsuwa ta auratayya tsakanina da mijina, mace ce. Sannan kuma ya san da haka, amma kuma bai nuna damuwan shi akan haka. Gashi ba shi da lokacin zama ya yi hira da mu ko ya zauna ya ilmantar da mu. Amma malam, rayuwar shi baki ɗaya a waje yake kare ta. Sannan yana gama weekend zai tattara ya koma wajen aikinsa. Malam, duk lokacin da na samu ya zauna a gida, to ba zai yi komai ba sai daddanna wayan shi. Malam, don Allah ka bani shawari, ni dai kam abin ya ishe ni. Allah ya saka da alkhairi. To, bil hakika wannan akwai hatsari mai girman gaske a ciki. Ga yadda mijin yake, matuƙar a yadda ta faɗa haka labarin yake. Akwai hatsari wanda yake mai girma. Na farko, baya gamsar da ita a mu'amala ta aure. Na biyu, baya ba su lokaci. Na uku, baya karantar da su. Na huɗu, baya ba su wani dama na su zauna ko da hira su akan rayuwa. Wanda yake bayyana cewa karar ya shiga hakkinsu akan hukuk.
Na mace akan miji mun yi magana akai ai kamar sati da ya gabata, wanda ba sai na maimaita ba. Amma idan muka duba cikin Fatawal Kubura na Shekul Islam rahmatullahi alai, a littafi na 5, namba na 481 zuwa 482, ya yi magana waɗannan haƙƙoƙi gaba ɗaya da aka kira. Ya ce ɗaya daga cikinsu akan dalilin rashin kawai gamsarwa yana iya sa a raba aure. Kwaya ɗaya, ba wai duka ba. Wannan haƙƙi na auratayya shi kadai aka ɗauka, ya ce a dalilin sa ana iya raba aure. Idan miji ya zauna da mace bai iya, tana da buƙatuwa kuma shi bai iya gamsar da ita, ya ce za a duba ko da lafiya ne ko ba lafiya, shin zai iya ne ko ba zai iya ba. Duk waɗannan abubuwan ya ce a kowane hali aka duba, ko zai iya ko ba zai iya ba, ko iya lafiya ko bai da lafiya, a kowane hali babu togewa. In ta ce ba za ta iya ba, ya halatta a raba auren, ko da ba lafiya ne bai da shi. Saboda me? Saboda shari'a na kiyaye haƙƙoƙin ɓangarori ne guda biyu, ba haƙƙin ɓangare guda ɗaya ba. Yadda kai aka tilasta, aka wajabta mace yi wa miji biyayya, to ba shi ma haka aka wajabta masa kiyaye haƙƙoƙi da Allah ta'ala ya ɗora a kansa nata. Su da haka wajibi ne wannan a kiyaye. Don haka abin da ya faɗa, aka samu matsala irin waɗannan, shari'a ta ba da matakai da dama. Ba lokacin muhadara ba ne, amsa tambayoyi ne. Daga ciki shine ta duba time da ya fi dacewa ta masa nasiha akan hatsarin abin da yake yi. Na biyu, ta gana da addu'a, ta gaya wa Allah damuwarta, musamman lokutan da ake karɓar addu'a irin wannan wata na Ramadana da kuma cikin dare. In wannan ya gagara, na uku sai ta kai ƙara zuwa ga waliyanta, su neme shi shi kansa ko su nemi wakilansa bisa ga abin da suka ga shine maslaha. A gaya musu irin waɗannan haƙƙoƙi da baya kiyayewa nata, musamman haƙƙi na auratayya wanda a cikin suna daga cikin mafi girma, da kuma irin matsala ta karantarwa. Idan waɗannan ababe gaba ɗaya ba a gyara ba, kuma ya nuna bayi da niyan gyarawa a wurin, ya ce to abin da ya dace sai a nemi rabuwar auren. Idan ta haƙura da auren akan waɗannan dalilai na bai gamsar da ita, bai ilmantar da ita, sai ta rabu da shi don Allah, to alkawarin Allah ne kuma zai ba ta wanda ya fi shi alkhairi. Wa iya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Sai kafa hujja da wannan aya da ke Suratul Nisa, aya ta 130. Idan suka rabu, Allah iya da falala da yawa, yana da taska da yawa, zai ba wa kowa gwargwadon abin da ya cancanta. To ita an zalunce ta, Allah ta'ala kuma kullum iya tare da wanda aka zalunce shi, yana bin kadinsa. Wanda aka zalunta ko mutumin banza ne, wanda aka zalunta duk shedancinsa, idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala yana amsawa. Wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Ko da mutumin banza ne aka zalunce shi, ya daga hannu ya gaya wa Allah, Allah yana amsa masa. So da haka shi yasa duk mai imani yana kaffa kaffa da zalunci. Mafi munin zalunci kuma shine zaluntar mai rauni. Mata na cikin masu rauni, yara na cikin masu rauni, talakawa da ake shugabanta na cikin masu rauni. So babu haƙƙi da ke da nauyi kamar zaluntar wanda yake mai rauni. In ya ce Allah ya isa, take Allah yake amsawa. Allah ta'ala ya baki mafita. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa mijinki ikon gyara kurakurai. Haƙƙi na ilmantarwa wajibi ne ya kai ki makaranta ko ya kawo za ta karanta da ke, ko ya nemi lokaci ya karanta da ke in shi zai iya. Dan a mafiya yawa a yanzu matan su kuma zan karatu. Mafiya yawa mazan yan kaɗan ne, ba a wuce zakka 40 a samu ɗaya. Sauran kawai sai dai surutu akan addini, ba fahimci addinin ba. Shi ma ya kuma kai matakin da shi kansa musulunci wasu na fassara shi ne a dimokuraɗiyyance ga baki ɗayansa. Sai a duba sai a ce to ai wannan bai dace da rayuwar ba, wai Allah ake yi wa gyara. Sai ka ga ayi ta debate akan matsalar addini, ayi wata guda ana kace na ce, babu wanda ya ce Allah ya ce annabi ya ce, ko matsalar ta addini ce. Amma mata suna karatu kuma ga su da ƙoƙari irin nasu namu na iyaye mata. Allahu akbar. Duk duniya ban ga ƙasar da ake zuwa a je wa'azi ba a fahimtar wa'azin kuma a zauna a wurin wai ne a samu ladan zama, sai iyayen mata a Najeriya. Ba sa jin yaren da ake ko ba sa fahimta, amma za su zauna wai tunda ba sa ji sai su samu ladan zama. Ɗazu mun yi tafsirin mata a nan da turanci ake yi. Wata dattijuwa take bayanin, to jiya mun zo, yau mun zo, duka da turanci ake, ba babu tunda ba kya ji ki zauna ki ce a'a, zan zo in samu ladan zuwa.
Sai ta zo ta zauna, a gama komai bata gane ba, wai ladan zama a wurin take nema. Duk duniyar banda Najeriya na ake hakan, banda iyayen mata. Ladan zama a ba ka je ka ga wasu waɗanda yaran su ba ake nan su da wa'azi, amma ita za ta zauna don mai don ladan zama. Kuma in ka buɗe ajin mata, in dai ba malam ne ya sare ba, ajin mata baya mutuwa. Sai ka buɗe ajin mata, muna buɗe ajin mata shekara 15 bai taɓa tsaya ba. Amma in ka buɗe ajin maza, in dai ba yara ne da ake kora su da bulala ba, samari da magidanta, kowa idan ya gaji shi zai graduating kansa, ya convocation, ya gudu. Kuma ana fara graduation ceremony ne tun daga ran farko. Wani daga ya zo ne ba zai dawo ba. A sati na biyu wani zai za a yi graduation ceremony, wani a wata ɗaya. Duk ajin manya magidanta da ya shekara guda, to ya dace a zo a shirya walima wa wannan ajin, sun cancanta. Kowa da kansa yake, daga ya gaji sai shi kenan, sai ya bace, sai ka daina ganin za ka ake yi. Shi yasa da duk makarantar aka buɗe ajin yara ya dore, ajin mata ya dore, ajin magidanta, wannan kowa da kansa yake graduating ya sallama kawai ya ba da wuri. Allah ta'ala ya ba mu mafita. Kuma haka duk matsalar addini kowa iya da kauli a ciki. Duk abin da aka faɗa zai fatawa. Allah ta'ala ka shirye mu, Allah ka sa mu wanye lafiya. Za mu tashi akan darasi na 17 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1443. Jiya mun tsaya akan aya ta 61 a suratu Ali Imran, sura ta 3. Idan zan tuna daidai, za mu tashi akan aya ta 62 insha Allah. Ala ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Inna hadha, lalle wannan, lahuwa, wallahi shi din, alqasas, tarihi ne, labari ne na alhaqqu, wanda yake cike da gaskiya da adalci tabbas. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwa, wallahi shi din, al'azizu, mabuwayi ne, alhakim, mai hikima ne a cikin hukuncinsa.
Inna hadha, lalle wannan, wanne kenan a ciki? Shine wannan tarihi da aka yi ta bamu da kissosi, laburra, musamman labari na ƙarshen wanda Nasara Najiran suka zo wajen fiyayyen halitta suna ƙalubalantarsa akan yanayin halittar Annabi Isa da mahaifiya ba mahaifi. To yaya za a ce kuma shi ɗan adam ne? Allah ta'ala ya ƙalubalance suka ce musu, to ai ga Annabi Adam ba uwa ba uba, matarsa Hawwa'u ga jikin namiji babu uwa, wanne fi ba da mamaki, wanne fi mu'ujiza? Amma duk da haka wannan bai cire Annabi Adam a matsayinsa na bawan Allah ba, bai cire Nana ai Hawwa'u a cikin baiwar Allah ba, haka bai cire Annabi Isa a cikin bawan Allah ba. Dukkaninsu bayan Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, bal ma yana cikin ulul azmi minar rusul, annabawa biyar manzanni da suka fi kowa daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a cikin wani al'umma aka masa ƙari ba tare da an rage matsayinsa ɗaya na baya ba, aka bashi kuma shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan labari da aka bayar, in ka ga dama haɗa hada labarin da aka bamu tun daga haihuwar na Maryam, Maryam bintu Imran, da kuma yadda aka bamu labarin renonta da Annabi Zakariya ya yi, zuwa kissar Annabi Zakariya ya yi kwaɗayin haihuwa, ya roƙi Allah ya bashi Annabi Yahaya. Duk waɗannan labura da muka yi ta karantawa ya shiga cikin inna hadha, lalle wannan, lahuwal qasasul haqq, lalle laburra ne, stories ne, tarihi ne wanda ke cike da gaskiya da adalci da babu kokonto a ciki. A wannan jumla ƙwaya ɗaya wajen taukidi guda uku ne, wato emphasizing magana, ƙara ƙarfafa magana kusan guda uku akai. Kaga inna littaukid ne. Ina na biyu yake? La, wani lamun ne? Lamun qasam ne. Shi ma lamun qasam lamun taukid ne. Kaga lalle, wallahi, sai ina na uku? Shi huwa, huwa damirul fasl ne. So shi ne na uku, huwa damirul fasl ne. Damirul fasl a Larabci a wurin malaman nahawu shi ma taukidi ne. Yakan zo da fa'idodi guda uku an ce damirul fasl. Na farko yakan zo lil taukid, na biyu yakan zo lil hasr, na uku kuma lil tafriq bainal sifa wal hukum, bainal khabar wa sifa, afwan, lil tafriq bainal sifa wal hukum. Kaga in kace inna shine lalle, verily, ga lamul qasam shine kaman ka ce wallahi, ga kuma huwa. A Larabcin kace zaidun qa'imun bai kai ƙarfafa magana kaman ka ce zaidun huwa qa'imun ba. In ka ce zaidun huwa qa'imun, kaga huwan nan da ka saka ya ƙara wa jumla ɗin ƙarfi, shine damirul fasl. Mafhum? Tayyib, haka nan aka ce inna hadha lahuwa. Allah ta'ala ya ƙarfafa maganar nan da taukidan guda uku: lalle, wallahi, ga kuma damirul fasl. Labarin da ya bamu gaskiya ne. Saboda me? Saboda bisa ga ɗabi'ar mutane, usually in ka ga mutum ya cika labari, kullun labari ne, to in labari ya yawa ana iya samun zuki ta malle. Kuma ga wanda ya saba karantarwa, malamin firamare ko sakandare, wani lokaci ma takardun da ake karantarwa laburan kirkiro su ake yi. Ai mun karanta Iliya ɗan mai ƙarfi, magana jari ne, ko duk an manta da su ne? Ko na riƙa muku quoting ne kuna ji? Ai mun yi magana jari ne, mun yi irin su Iliya ɗan mai ƙarfi. In kana karanta labarin Iliya ɗan mai ƙarfi sai kai ta jin tsoro a dare. Dan ina karanta ai ta baka labarin irin jarintarsa misali, amma daga ƙarshen ka girma sai gane ashe dai zuƙi ta malle ne kawai ƙirƙira aka yi. To bisa ga ɗabi'ar laburra ana ƙirƙirar stories ne kawai don a karantar da yara. Saboda in kana karantar da yara ba zai zama wai kullum aka zo babu wani abu sai serious abubuwa ba, yaro ba zai fahimce ka ba. Shi yasa duk makarantar yara akwai labarin taɗi, akwai lokacin ba da stories, akwai lokacin fita a yi gudu, akwai lokacin ɗan tsere. To shine yaro zai karatu. Yanzu in ku anan ne manya ba shi dame ku ba, abin da dame ku shine hakikanin saƙon. In an samu laburra ɗaya biyu suna taimaka fahimta iya da muhimmanci. Amma yanzu da muka zo sai in ce muku to yanzu a tashi za mu fita fili a nan za a yi gudu sai a dawo. Ai kaga a wurin ku matsala ne. Amma inda yan primary 2 na sa a nan ko primary 3, Ina ce musu za a fita a yi gudu, to kowa murna yake. In ka takura yaro, ko a gida ne ka ce zauna waje ɗaya ya nutsu a kujera, to wallahi ka sa shi kamar kurkuku ne. Sai ga ca a baɗan ban minti 3 dan motsa haka, ka ba shi dan minti 3 dan tashi ya yi tsalle. Saboda me? Saboda shekarun na abun ne. Ba dama ka bar yaro wai ka ce wai kullum aka zo a yi ta magana innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, idza ja'aka al munafiquna qalu, sai ka sa yaro samu tabuwar hankali. Amma in ka zo karantar da yara suna son story, sai ka ce za a ba da labarin Annabi Adam da Hawwa'u, sai ka ba su labarin a Hausance, to sai ga ya shiga jikinsu ya yi tasiri. Hatta ga manya labari ba wajibi ba ne, amma idan aka ba da shi, daga cikin fa'idodi na labari, wanda shi Ƙur'ani dukkan labarin da ke Ƙur'ani gaskiya ne, babu wani labari ɗaya da aka hakaito shi wai don a gamsar da kai ko a gamsar da ni. Wannan shi ne abin da muke fahimta. Dukkan labari da ke cikin Ƙur'ani wallahi gaskiya ne. Allah baya kirkira don ya ba mu sha'awa ko don ya gamsar da mu. Arama za ka yi ba mu misali a Ƙur'ani da ke nuna haka?
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wannan cikin Suratu Yusuf, aya ta ƙarshe ne, aya ta 111 kenan. Allah ta'ala yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Hakika cikin kissosin da Allah yake ba mu a Qur'ani, musamman kissa ta Annabi Yusuf da aka faɗa, Allah ta'ala yake cewa me? Ibratun li ulil albab, akwai ibra, wa'azi ga masu hankali. Kissosin da ke Qur'ani dukkanin su gaskiya ne, kuma babu ɗaya da zaka ɗauka in kana neman wani alheri ko Allah maka wani ni'ima ko kana cikin wani halin jarrabawa ko ka samu targaɗen imani ko wani abu, ba ce ka samu wata kissa da ke da munasaba da kai da in ka karanta za ka samu waraka a cikinta. In ka shiga jarrabawa, duba kissar Annabi Ibrahim, a wuta aka jefa shi. In ka shiga kissar an ƙi karɓan gaskiya ka faɗa, duba kissar Annabi Nuhu, irin wahalar da ya sha, har a gidansa ya samu matsalar isa da saƙon Allah subhanahu wataala. In ka shiga halin rashin lafiya, ka je a karantar da kai kissar Annabi Ayyub, ka ga irin jarrabawa da Allah ya masa na jinya da halin da ya shiga ciki na tsananin jinya. In ka samu kanka cikin hassadan mahassada, duba kissar Annabi Yusuf gaba ɗayanta, babu abin da ba a yi magana a kai ba. Kuma ka gane cewa ɗan adam bai isa ya hana Allah abin da ya niyyan yi ba. Annabi Yusuf ya shiga rijiya, an sai da shi, an kai shi gidan yari, ya zauna, ya shiga jarraba Imra'atul Aziz, duk bala'i ya shiga, amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya zo ɗaukaka shi. Duk abin da Allah ya ce zai bai hana ba wanda ya hana shi. Shi yasa hasada ba ta hana Allah ya abin da yake so, bal ma shi ne asalin takin da ke sa a yi nasara a ciki. So babu wata jarrabawa a duniya da za ka shiga face akwai wata kissa a Ƙur'ani da in aka fito maka da ita sai ka ɗauka kamar ma an san za ka samu kanka halin aka yi kissar. Kuma sai ka ga duk halin da kake ciki, wannan kissar ta ma fi halin ka tsanani a cikin. Allah ta'ala ya ce ibratun ne li ulil albab, amma ma kana hadithan yuftara, ba fa labari ne da aka kirkira ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, gaskatawa ne na duk abin da ya gabata a baya. Duk kissan da ka ji a Qur'ani, wallahi tallahi billahi abin ya faru. Kawai abu ne da ya faru aka zo aka baka labari. Wa tafsila kulli shay, kuma akwai bayani ne daki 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 na kowane abu. Sannan cikin kissosin akwai shiriya da rahama gawa ga muminai. So kaga in ka karanta kissar nan ta Annabi Isa, ka karanta kissar Annabi Zakariya, ka karanta kissar Nana Maryamu da haihuwan Isa, kissar Annabi Yahaya, idan Allah hana ka haihuwa, me yasa hankalinka zai tashi? Idan Allah ya dora maka wata jarrabawa a rayuwa, me yasa zaka damu? Ga wata baiwar Allah budurwa saliha, haka kawai ta yi ciki ta haihuwa ba ta da miji, ko ba ta yi sabon Allah ba. Don Allah ka hakaito wannan a tunaninka.
In ba Allah ya kare mutum ba, me zai faɗa a gamsu da shi? In ba Allah ya kare ba, budurwa ce, mace ce mai kamun kai, sannan kuma aka ganta da juna biyu da ɗa, ba ta yi aure ba. In ba kariya ta Allah ba, to sun ka duba wani ya ishe ka, to wani abu ne Allah zai ɗauko ya yaɓa maka na jaraba da zai tada hankalinka? Wannan duka kuma babu wani abun da bai yi wa a wurin Allah. In ba haka ba, mace juya da mijinta ya riga ya wuce shekarun haihuwa, amma sun zauna kuma sun roƙi Allah, Allah ya ba su haihuwa. Wannan kuma yake bayyana maka ba abin da za a roƙi Allah mai yiwuwa ne kuma a ce Allah ba zai amsa maka shi ba, sai dai in yaƙinin ka yi karanci ko baka cika sharuɗan da Allah ya ce a cika ba, ko kuma Allah cikin hikimarsa ya ga gare ya hana ka a duniya ka je lahira a baka aljanna. Saboda hikimar Allah tana da yawa, sai ka roƙi Allah duk abin da ya dace a roƙa. Akwai abin da in ka roƙa a wurin Allah ba abin da ba zai yi ba, amma malamai suka ce akwai roƙon da kamar makaruhi ne kar ka yi. Kamar yanzu kana zaune ka ce, ya Allah, Allah ka sa gabanin a sha ruwa yau a ce ni ne shugaban ƙasar Saudi Arabia, ni ne sarkin Makka. Da Allah ka yi adalci? Kawai kana zaune a masallacin Annur ko kana can ƙauyen mu na Pantami, kawai ka ɗaga hannu ka ce wai kafin a sha ruwa ka zama kai ne sarki na Saudiya, ka yi adalci? Duk da ka san ba abin da Allah ba zai yi ba, amma kuma kai ma ba ka yi adalci a addu'ar ba. Ko ka zauna ka ce, Allah ka sa in zama wata aya a sara kai na in yi ta yawo shekara 100 a nan gaba ba da kai ina rayuwa, ya yi ma'ana? Allah yana iya rayar da mutum babu kai, amma ya dace ka roƙi Allah a sara kanka kuma ka riƙa rayuwa babu kai? To akwai abubuwan da ba a roƙo. Irin waɗannan abubuwan kai baka nuna ladabin sanin muhimmancin addu'a ba, kamar addu'ar ba walakantar da ita kake. Duk bukatunka a duniya ba da za ka roƙa sai wannan. Baka neman shiriya ta Allah, baka neman rufin asiri ko kuma aikin yi, baka neman lafiya, baka neman ƴaƴa salihai a duniya, ko baka neman lafiya a cikin ƴaƴanka ko iyayenka ko wani abu mai kama da wannan, baka neman aljanna, duk wannan ka wuce, kawai wannan kake roƙo. Don haka duka laburan da Allah ta'ala ya ba a Qur'ani gaskiya ne. Kuma ya ce ma kana hadithan yuftara, kaga babu wani abun da aka kirkira, babu iftira'i, babu wani abun da aka je aka yi forging kawai don ai mai don a gaya muku. Duk abin da Allah ya faɗa na labari a Qur'ani gaskiya ne. Har wanda za a ce wa daraballahu matsalan kaza, duk waɗannan a Qur'ani suna da yawa sun faru. Aukan ladhi marra ala qaryatin, duk abun da ka gani na kissa a Qur'ani abun ya riga ya auku ne ake gaya maka. Allah ta'ala bai buƙata kawai ya kirkiro abun da bai faru ya gaya mana ba. Mafhum? Tayyib. Sannan kuma ga manya akwai hikima. Kaga Allah ta'ala ya ce akwai me? Shiriya a cikin kissosin, akwai rahama ta Allah ga suwa? Ga wanda suke muminai. Kuma a cikin kissosi din wani lokaci in ka shiga jarrabawa mai daɗi ko mara daɗi, ka samu kissosin suna tabbatar da imaninka da musuluncinka ka tabbata a ciki, suna ƙara maka nutsuwa. Duk abin da ka shiga na jarrabawa akwai kisa da aka ɗauko aka maka darasinta, sai ka riƙa ce alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda me? Saboda wannan yana tabbatar da kai a cikin addininka. Har ma za ka samu ƙarin misali.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul. Wannan cikin suratul Hud kenan, aya ta 120. Allah ta'ala ya ce duk kisosin da ya faɗa, ya ce wa kullan, dukkaninsu, naqussu. Naqussu shine fi'ili mudari na karanta kissa. Naqussu, muna kissanta muku. Kamar da Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, cikin Kafi aya ta 13. Kaga a nan wurin sai ya ce naqussu, muke ba ku kissosin. Ai an gama saukar da su a Qur'ani, amma har yanzu naqussu ne. Saboda me? Saboda in ka san wata kissa, mai yiwuwa baka san wata ba. In wacce ka sani ne ma ana ƙara maimaita maka bayanin ta a lokacin da kake buƙata, sai ka ji ta kamar sabuwa. Ya shiga cikin naqussu saboda Qur'ani yana maimaituwa ne. Yace muna wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na laburran waɗancan manzanni din, ma nusabbitu bihi fu'adak, Abinda za mu tabbatar da zuciyarka akan gaskiya da shi. Waɗannan kissosin, duk imanin kan kana bin su, sai sun ƙara wa mai imani imaninsa da Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq. Ma'anan alhaqqu mun yi magana jiya mai tsawo akai, ba sai na maimaita ba. Alhaqqu shine alkhabaru sadiq, sannan kuma me? Wal hukmul adil, shine labarin gaskiya da kuma hukuncin adalci. Amma Bahaushe zai ce maka as-sidqu shine gaskiya, al-haqqu sai ce maka gaskiya. Kalmar al-haqqu yafi ƙarfin a takaita shi akan me? A ce gaskiya kadai, sai dai a ce me? Sai dai a ce tabbas, ko kuma a ce me? A ce adalci ne da gaskiya tabbatattu. Saboda me? Saboda ba a cire adalci a cikin alhaqqu. Ba sai na maimaita bayani na jiya ba. So muhimmanci dai, kissa na da muhimmanci gare mu gaba ɗaya, yana tabbatar da zukatanmu akan imani. Duk abin da ya faru gare kan ka duba za yana da muhimmanci. Shi yasa a rayuwa, ko da experience kake da shi a rayuwa, ka riƙa sharing da wasu. In a kasuwanci ne, in a karatu ne ka sha wahala, idan a wasu hidimomi ne, faɗan da kake yi yana ƙara ƙara ilimi da tabbatar da waɗanda suke 'yan bayan ku a harkar da suke. Idan ƙarama zai zana bayanin wahalar da ya sha haddan Ƙur'ani, fiye da rabi a cikin masallacin nan kowa sai ya ji cewa ashe abin da ya ba mai sauƙi ba ne. Idan haddan na baka wahala, sai kai tunanin to ai gara in ci gaba da ƙoƙari, wata ran insha Allah za a haɗa haddan Qur'ani. Saboda me? Saboda ba da labarin abin da ya rigaya, musamman ga wanda ya nasara a harkar da yake yi. Aran ma haddace Qur'ani, muna fatan yayi nasara a haddace Qur'ani. Wani yayi karatu a makaranta, sai zo ba mu labarin wahalan da ya sha. In aka ji, zai farkar da mutanenmu. Babu wani lokaci da matasa ke bukatan kissosin jama'ar da suka yi nasara a duniya da a Najeriya kamar a yanzu. Muna da jarin matasa, Allah mana rahama da su, mun gode masa, waɗanda suke da yawa masu jini a jika, amma akwai ƙarancin tajriba, experience tare da su. Mafiya yawa kowa yana so ya girma ya ci gaba, in kuɗi ne ya yi kuɗi, in karatu ne ya kammala ya zama wane, in matsayi ne ya kai kaza, in kuma ilimin addini ne ya zama aran ma ko ya zama kaza, amma babu wanda yake sha'awar ya sha wahala. Ko ba a taɓa haka ba a duniya. Wani magabaci na cewa tamannai ta an Tusi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal jununi funun. Idan mutum ya ce ina so in zama babba, ko ina so in zama aramma, ko ina so a ce na yi PhD a karatu, ko ina so a ce na haddace alkutubu sitta, ko a ce ina so na zama na iya larabci da zan iya kaza da kaza wa'azi da shi, amma sai ce amma ba na so na sha wahala, ina so kawai ne na huta sai na samu abu. In ya gama sai ka ce masa eh, na fahimce ka, amma ka sani hauka kala kala ne. Ita hauka kala kala ne, categories ne da there are different types of hauka. Kawai shi ne amsa da zaka bashi. Laraba suka ce ka ce masa akwai hauka kala kala ba, bi ma'ana akwai mahaukaci da ke yawo a bola, akwai mahaukacin da zai wanka ya guga ya fito a gida. An taɓa samun alarama mutum da ce Qur'ani bai sha wahala ba, kuma kai kace kana so ka zama, kuma kace a ce baka da wannan hauka tare da kai. To tunda muna tsoron mu ce maka mahaukaci, kawai sai aka ce mu ce maka hauka kala kala ne, shikenan ya isa, ba wani bayani. Hauka kala kala ce, kai sai ka je ka fassara me kake nufi. A'a, baiti ne aka ce a ce hauka kala kala ne, shikenan ya isa. Kissa na da muhimmanci, in ana karanta yana da matuƙar tasiri. Duk wanda ya nasara a rayuwa ya gode wa Allah akai, kuma ya share harkokin hanyoyin da ya bi a rayuwa ya kai inda yake, zai amfanar da 'yan baya. Za su fahimci rayuwar nan in ana so a yi nasara ana shan wahala, ana tashi ne a yi aiki tukuru kuma a dogara ga Allah. Kashi 99 cikin 100 na mutane, kaga an ce wane ne da ake nuna shi da yatsa ko a ɓangaren ilimi ko kaza ko kaza, idan ka zauna ka ji wahalar da ya sha sai kai ta shan mamaki. Wani zai zauna yi shekaru, baccin dare ma baya da shi kuɗi a gidansu da yake zuwa ya kwanta, ko a masallaci yake kwana, ko haka yake mannuwa da kago a masallaci yake bacci. So ran da ya zo ko yake tilawan Qur'ani sai ya baka sha'awa, amma ran da ya baka wancan labarin sai ka ce ashe haka abun yake, ashe abun ba haka kawai ba ne. To yasa stories na da matuƙar muhimmanci wajen ƙara fahimtar da mu yaya rayuwa take. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka wa ma min ilahin illa Allah, kuma annabi ka gaya musu su Nasara Najran da suka zo maka nan suke kalubalantanka cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ma min ilahin illallah iya da ma'ana ɗaya da la ilaha illallah. Ma min ilahin, kaga ma ɗin nan shi ma menene? Annafiyu ne. To nafiyu a wurin shi ma taukidi ne. Kana nafi illa kuma kana me? Wa ma min ilahin illa me? Allah. Kana isbati ne a wurin. Kayi nafiyi kuma kayi isbati kenan. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, istithna'i ne amma ya zo da ma'anar isbati ne. Ka kora komai sai ka tabbatar da Allah, babu abun bautawa da gaskiya sai me? Sai Allah. Wannan kalma ai kusan tun ba mu san kanmu ba muka san iyayenmu na kiran la ilaha illallah. Duk wanda ya tashi gaban dattijuwa mahaifiya ko dattijo mahaifi ko miƙa suka yi a dare sai ka ji ana la ilaha illallah. Wannan ɗabi'a ce ta dattawanmu. Sai ka ji dattijon ka yi miƙa sai ce la ilaha illallah. So wannan ai mun haddace tun ma ba mu san menene rayuwar ba. Saboda me? Saboda iyayenmu suna faɗa. Wanda ita ce fa miftahul janna. Kalmar la ilaha illallah ba ita ce mabudin aljanna. Masallacin nan iya da mabudi. In ka zo ba kilin zai budu? Ba zai budu ba. To ita ma aljanna tana da mabudi. Idan kana son shiga cikin ta sai ka zo da mabudinta. Mabudin shine la ilaha illallah. Mafiya yawan kwado ko a duniya yana da haƙora. Kalmar shahada ita ma tana da haƙora. Haƙoranta su ne shuruɗu kalimatin shahada, sharuɗan kalmar shahada. Idan kwaɗo a duniya yana da haƙori guda 10, mabuɗi yana da haƙori 10, sai haƙori ɗaya karye, ko da ku kwaɗon irin kwaɗon da ne mai suna gama gari, idan haƙori ɗaya karye ka saka zai buɗe? Ba zai buɗe ba, sai dai ka nemo kusa ka balle. Ita ma kalmar shahada tana da shi. In ka ce la ilaha illallah, ba wai kalma ce da muke faɗa mu ta yayi ba kawai la ilaha illallah, tana da ma'ana. In muna faɗan irin la ilaha illallah, astaghfirullah, wallahi sai muna bin ma'anarsu, muna sanin sharuɗansu. Tun ba a zamanin tabi'ai, Alhassan ibn Abi Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi, da ya ga atba'u tabi'ina sai mutum ya astaghfirullah astaghfirullah, sai yake musu wa'azi da cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yace istighfarin da muke yi shi ma iya neman a masa istighfari, saboda kawai faɗa ake babu aiki. Shi ma istighfarin ya dace a masa istighfari. Kai ka ji wata magana. To kalmar shahada ita ce mabuɗin aljanna. Dukkanin mu kuwa yana buƙatar aljanna, sai mun kiyaye sharuɗanta. Kowa ya je ya san sharuɗanta guda bakwai ya aiki da su. Wa zai irga mun sharuɗanta guda bakwai a jere? Ga ɗan uwa daga can baya, tashi ka irga su.
العلم واليقين والقبول والانقياد والاتباع والصدق والإخلاص والمحبة وفقط الله
To ka haddace baiti ka kawo su. Allah ya baka albarka. Ka kawo ɓangare ɗaya. To ita kana kashar da su ana so ka kawo isbatin su duka da kuma nafiyin duka. Yadda aka ce la ilaha illallah, to duk sharadin ana so ka zo da isbatin sa, tabbatarwa da nafiyin sa. Na farko al-ilmul munafi lil jahl. Na biyu al-yaqinul munafi lil shakk. Na uku al-qabulul munafi lil radd. Na huɗu al-inqiyadul munafi lil tark. Na biyar al-ikhlas munafi lil shirk. Na shida as-sidqul munafi lil kadhib. Na bakwai al-muhabbatu munafiyatu li dhiddiha. So kowanne sai ka kawo isbatinsa, sai kuma ka kawo mai nafiyinsa. Mafhum? So dole sai mun kiyaye su, mun san su, sai zama kalmar shahada mu ta tsaya, mabudin aljanna mu haƙoransa bakwai babu wanda ya karye. Allah ta'ala ya samu cika sharɗan kada kowanne ya karye. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwa, lalle wallahi shi al-azizu, mabuwayi ne Allah. Izza ta Allah ce, kuma izza ta wanda suka riƙe Allah ne. Shi yasa Qur'ani ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Izza ta Allah ne da manzansa da mu'minai, cikin munafiquna ƙarshen aya ta 8. Kaga izza ta Allah ce, ɗaukaka. In kaga musulmi ya kaskanta, shi ya walakantar da addininsa da kansa. Amma addinin musulunci addinin izza ne. Ba a taɓa rasa izza Har sai an watsar da addini. Amma duk wanda ya riƙe addini yana da izza kuma yana da kwarjini. Ka duba kwarjini irin su Sardauna, Allah ya ji kansa. Ka duba kwarjini irin na su Tafawa Balewa da suka riƙe izza. Wannan kwarjini da buwaya din, in ka riƙe Allah ta kace. Amma ran da musulmi waye gari rayuwarsa ɗaya ne da wanda bai yadda akwai Allah ba, to bai da za a kuma yi izza. Makiyin Allah wanda bai san Allah ba yana zuki ta mala, musulmi na yi. Shi yana shan giya, aka samu musulmi na shan giya. Shi yana wasa da ibada, musulmi iya wasa da ibada. Ta yaya za ka samu izza? Shi zai ci amana, musulmi zai ci amana. Zai karya alƙawari, musulmi zai karya alƙawari. Da aka samu izza? Izzan tana cikin mu bi Allah ta'ala. Idan muka bi Allah ta'ala, sai Allah ya ba mu izza, kamar da yawa sahabbai radiyallahu anhu. Kuma wannan izzar tasu, saboda zaman su na waliyan Allah, ko sunan su aka kira sai ka ji izza a ciki. Kawai a ce maka Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ko ba a ce ko sai ka ji wata buwaya a ciki. A ce maka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ko a ce maka Abubakar Siddiq, as-Siddiq al-Akbar, dattijan arziki, ko a ce maka Uthman bin Affan, wallahi a cikin sunansu kana jin akwai izza. Saboda me? Saboda kyan alaka tsakaninsu da Allah. In ka ga musulmi bai da izza, to ya yadda ita ne shi. Kuma Allah ta'ala al-hakim ne. Al-hakim mai hukunci ne wanda a cikin hukuncinsa akwai hikima. Mafhum? Tayyib, na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallau, idan sun juya da baya, musamman su waɗannan mutanen Najiran da suka zo debate da fiyayyen halitta, suna kalubalantarsa akan me yasa zai ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba zai ce shi kaza ba. Sai Allah ya musu duk irin waɗannan nasihu, sai ya ce a ce musu fa in tawallau, in sun juya da baya suna kawar da kai, fa inna Allah, lalle Allah, alimun, mai ilimi ne, bil mufsidina, da mabarnata. Duk mabarnata Allah mai ilimi ne akan su. Bi ma'ana maganar da suka yi kira na jinginawa allantaka ga bawa daga cikin bayan Allah, wannan barna ne. Mafhum? Tayyib. Kuma al'ibra bi umumin lafz. A nan sai ka ce dukkan barna mai barna Allah ya san yana yi. Ba wani mai barna da zai je yana barna Allah bai sani ba. Idan mutum yana kisan ganganci, barna yake, Allah ta'ala ya sani. Mutum yana garkuwa da mutane, ya kama su, ya je yana ciniki sai an biya shi, wallahi barna ne, kuma a gaya masa Allah ya sani. Cewa Allah ya sani nan ba kawai kawai ka ɗauka ya sani ba ne, a'a, kashedi ake yi. Ma'ana abin alimun bil mufsidina, Allah yana da ilimin masu barna, yana musu kashedi ne. Barnar da kuke ba mun sani. Ba wani mai barna da zai tabbata yana barna Allah ta'ala tun a duniya bai walakantar da shi ba gabanin aje lahira. Gaya mun mabarnaci ɗaya da ya shekara 40 yana barna Allah bai nuna ƙarshen sa ba. Ai sunna ce ta Allah, kashedi ake musu. Duk mai barna da yake barna a bayan ƙasa, dukkan karya dokar Allah, a yi wa dokar Allah kunnen uwar shegu, fasadi ne. ‘Ya'ya da suke yawo, musamman mata, suke bayyana tsiraici ko suke ɗaukan bidiyo suna rawa suna nuna halittar jikinsu ga duniya, fasadi ne. Allah yana musu kashedi, ya sani. Waɗanda suke cin amana, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Wanda suke da dama suke zalunci, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Waɗanda suke garkuwa da mutane, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Waɗanda suke kashe rayuka da ganganci, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Duk abin da ake, ba wanda Allah bai sani ba. Kuma Allah ta'ala iya madakata, kowa zai je filin kiyama ya tarar da abin da ya shuka. Waje ne wallahi da babu kamun kafa. Ba wani mutum da yake da immunity a lahira. Babu wani mutum da zai je kamun kafa wai a yafe masa. Wannan a duniya ake yi. Kowa idan ya je can, wallahi kar ta san kar ne, kuma kowa ta kansa yake yi. Duk barnar da ake a bayan ƙasa, babu wanda Allah bai sani ba. Wannan kashedi Allah yake yi. Shi yasa a Qur'ani Allah yakan mana wasiya da kar mu riƙa yin barna a bayan ƙasa. Har ma za ka yi neman misali ka ba mu.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Sannan masu fasadi mai matsayin su a wurin Allah?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
A cikin ayoyi da yawa a Ƙur'ani da Allah ta'ala yake bayyana mana illar fasadi da hana mu fasadi da sharri, arama ba mu misalai guda biyu kuma sun wadatar. Na farko, Suratul Araf aya ta 56, da Allah ta'ala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yadda ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara duniya. Wannan ƙasar Allah mana kashe duk abin da ya saba masa kar mu yi a bayan ƙasa. Wad'uhu khawfan wa tama'a. In addu'a ne mu yi ta roƙon Allah ta'ala muna masu tsoron wuta da kuma buƙatar aljanna da kwaɗayi raja'in aljanna. Kuma rahamar Allah tana kusa ga mutane masu ihsani. Ihsani ai mun sani shine kyautatawa. An ta'budu Allah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ko da hadisi na biyu a cikin arba'un hadisi, ai kowa san hadisi. So duk wanda suke ihsani, Allah ta'ala ya ce rahamarsa na kusa da su. Na biyu, a ya kawo mana misali na kissa ta Karuna. Suratul Qasas din ne ma akan maganan kissa din ne. Suratul Qasas ayoyi ta nawa? 80 banda kai to 80 da nawa? 88. Jazakumullahu khairan. Arama ya kawo mana aya ta 77 da Allah ta'ala ke cewa Karuna wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Sai ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Da Allah duba halittar ka, bai dace ka gode wa Allah ba? Idan Allah ya miki wannan halitta sai ki zama kina rawa, kina bayyana tsiraicin, bayan Allah ce ki gode masa, ki kyautata masa. Sai ce wala tabghi al-fasada fil ardi, kar ka nemi fasadi a bayan kasa Karuna. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu barna a bayan kasa. Dukkan nau'in barna Allah baya so. Idan mutum yana kashe mutane da ganganci, Allah baya so. Wanda yake garkuwa da mutane, Allah baya so. Wanda yake kan duk wani fasadi, wanda ke zalunci a bayan kasa, Allah baya so. Wanda ke cin amana a bayan kasa, Allah baya so. Mai luwadi a bayan kasa, Allah baya so. Mai zina a bayan kasa, Allah baya so. Mai shan giya a bayan kasa, Allah baya so. Wanda bai ibada akan lokaci a bayan kasa, Allah baya so. Mai zaluntar iyalansa, Allah baya so. Mai ha'intar iyalansa, Allah baya so. Mai ha'intar mijinta, Allah baya so. Kowanne ne Allah ya ce mai yin wannan Allah baya son sa. In ka cire masu irin laifukan nan, sai ga mutum nawa ne suka saura Allah yake so? Sai ka samu yan kaɗan ne. Duk mai fasadi, Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mufsidin. Wallahi duk masu fasadi Allah baya son su. Ai babu bala'in da ya wuce mutum ya je filin kiyama Allah ya ce ba na son wani. Kuma akwai ranar kin dillanci. To a duniya, wallahi a lahira akwai ranar kin kasuwancin da dillancin gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu wani lafiya da abu.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Kul ka ce ya ahalar kitabi, ya ku ma'abota littafi, al-yahudu wa nasara, ta'alau, ku zo, ana gayyatar ku, invitation letter ne, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma ƙwaya ɗaya, sawa'in, mai daidaitawa, bainana, tsakaninmu, wa bainakum, da ku, mu da ku sai mu zama abu da ita ce kalimatu shahada, Allah na abu da illallah. Mu da ku a wannan kalma din shine kar kowa ya bauta wa komai sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kar mu masa tarayya da wani abu, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riƙe sashi a matsayin abun bauta ko ba bayan Allah. Dan adam kada ya bauta duk wani dan adam.
Fa in tawallau, idan su waɗannan mutane suka juya da baya, faƙulu, ka ce musu, ishhadu, ku zama shaidu, bi anna, lalle mu, muslimuna, mun riƙe Allah, mu musulmai ne, mun sallama kanmu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Qul ta'alu, ka ce ku zo ku. Wannan ana ƙara magana ga annabi da al-yahudu wa nasara da ke zuwa wurinsa da tambayoyi ko munazara ko suna son kure shi. Ya halatta idan fahimtar gaskiya ne a zo a zauna a ce me hujjan ku na ce kaza, mu me hujja. Wannan ya halatta a musulunci, shine munazara. Mu zauna mu ce mu ga abin da addini ce, ku ga abin da addini ce, a gane wa ke da gaskiya, wa yake zuke ta malle. Allah ya halartar da wannan arma aka yi ba misali.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا.
Jazakumullahu khaira. Cikin Suratul Ankabut aya ta 46, kaga Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai dai da kyautatawa, illa billati, sai dai don fahimtar me? Don fahimtar gaskiya. Mu da muka ce Allah ne me dalili? Mu da muka ce Annabi Muhammad Manzon Allah ne, me dalili? Mu da muka ce kaza kaza ne, me dalili? Ku da kuka ce kaza, me dalili? Sai a zauna ba zagi, ba bakar magana, ba ci mutuncin juna, ba yi wa wani sharri, kawai dan ayi me? Dan a fahimci addini. Kuma in za a yi, sai a yi da me? Da hikima.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Wannan Suratul Nahl aya ta 125, Allah ta'ala ya ce ka yi kira zuwa ga tafarkin mahaliccinka, ila sabili rabbika bil hikima, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati ahsan, kuma ku yi mujadala da su, ku yi jayayya, ku yi debate, amma da me? Da kyautata. Idan za a yi, a ka'ida ana yi da ladabi. Ba za ka zo mutane ku arna, ku kaza, ba a haka. Sai ka yi wa mutane mutuntawa da zaɓen kalmomi na mutuntawa. Saboda me? Saboda burinka shine a fahimci gaskiya. Wanda kake so fahimci gaskiya a bakinka, ba ka cin mutuncinsa, ba ka masa bakar magana, ba ka aibata shi. Me kake buƙata shine kana rarrashinsa ne don ya fahimta. Shi ne karantar da musulunci ana so ya zama kamar likita ne da ke treating yaro mara lafiya. Yana da malaria fever a jikinsa, sai ya zo za ka masa allura, shekararsa 2, yana ma dukanka, yana buge ka, haka za ka yi haƙuri. Za ka ce kai likita ne, ai yaron ya buge ka, shikenan ka fasa masa? Ba a fasa. Yana dukan kana ba shi haƙuri, in ma da minti sai ka ba shi minti. To haka mai wa'azi yake, rarrashi yake yi. Wanda ya dana tarko na kama mutane zuwa aljanna ya kuma baya daga ne, bai daga kara a wurin. Burin ka me shine duka a zo a tsira, a tafi lahira, a shiga aljanna. To sai ka bi mutane a hankali da kalmomi na mutuntawa da kalmomi na girmamawa. Don me? Don su fahimta. Ma kuma a kalmomin kar a yi aiki da kalmar da Allah bai amince da ita ba. Kuma wanda yake bayyana mana a ka'idar musulunci, dukkan wani musulmi ya zama mai kira ne zuwa ga addini. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. A duk inda kake, a aikin da kake ko sana'a, ya zama kana kira zuwa ga addinin musulunci. A aikinka, a mu'amalarka, wani ya zama kawai kallon ka in yi ya gane cewa lalle wannan musulmi ne na ƙwarai. Wannan shine ɗabi'a, ya zama a ayyukanmu mun amince mu musulmai ne, muna kyautata mu'amala ga waɗanda ba mu ba, don su gane cewa fa addinin nan ba irin yadda ake ƙarya a gare shi a duniya ba ne, ba fa yadda ake faɗa ba ne, addinin fa kyakkyawa ne. Wanne aiki za mu shine mu kyautata mu'amala ga wanda bai gane addini ba don ya gane. Ko da ku shi ya muzanta mana mu'amala, mu mu kyautata masa. Saboda me? Saboda mai abun faɗa baya faɗa, duk mai hujja baya faɗa. Yaushe muka gama da waɗannan ayoyin da za mu tsaya faɗa? Ba mu da lokacin faɗa. Me muke da shi shine ayoyin Qur'ani da ingantattun hadisai. Don haka sai ku kira su zuwa ga kalma sawa'in bainana wa bainakum, da za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na abu da illallah, da kada kowa ya bauta wa kowa sai me? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mu da ku, mu da ku, kada kowa ya bauta wa kowa sai Allah. Shine ila kalimatin sawa. Wannan sunan kalmar shahada ne, ana kiranta kalimatu sawa, wato kalmar daidaitawa. Duk wanda ya faɗe ta ya zama ɗan uwanka har abada, matuƙar yayi ne, yayi riko da ita, sai a ce kalmar daidaitawa. Ina ga ba zai iya yiwa mu kammala Ayan ba ma iya tashi akan Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sai mu yi kwanan jeji kenan ko? To Allah ya sa mu fita a jejin lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله، والله تعالى اعلم.